Sannan duk mutanen da suke ganin cewa wannan gwamnatin tamu idan ta yi laihi ba ma fitowa wato muna faɗi mu ce ta yi kuskure, ba za mu faɗi ba. Me yasa ba za mu faɗi ba? Dalilin mu shine alkhairin da suka kawo ya fi sharrin su yawa. Kuma idan mun tashi masu gyara, muna da mutane ƙusoshi da yawa wanda muke magana da su, wanda suke gaya mana abu kaza ko da mun ga kuskure ne, to ga yanda manufar tafiyar take ko muna fahimta. To me yasa za mu hitowa a midiya ko mu zo mu dinga faɗi? Saboda muna mahaukata ko saboda muna ba mu san abin da muke ba? Saboda ko Allah idan ya tashi maka hisabi, da zai maka hisabi ga dukkan abin da ka yi. Yau idan Allah ya tashi maka hisabi, da Allah zai maka hisabi duk wani laihi da kai, Allah zai maka hisabi a kai, wallahi baka isa ka sha ba. Shi yasa Allah a lahira ya aje mana sikeli. A cikin sikelin nan kuma ya gaya mana cewa wato daga cikin ayyukanmu akwai inda za a zo a yi awo, inda alkhairi ya yi yawa to sai a ɗauki alkhairi sai a bar sharrin. Amma bai yiwuwa mutane su zo alkhairinsu da shaidan maƙiya, alkhairin da suka kawo ya fi sharrin yawa, sannan kuna neman ku ɗauke mu ɗibgaggu ba mu san abin da muke ba, mu dinga hitowa muna cewa wannan gwamnatin tamu ba ta yi daidai ba. La ƙarya kuke, ba abin da za mu fitowa mu faɗi. Wanda ya kamata a ce sun sanar da mu abin da ba mu gane ba, suna sanar da mu ta bayan hili kuma muna fahimta. Don haka wannan tafiyar tamu muna nan muna ta addu'a Ubangiji Allah ya dafa mata. Sannan kuma ku wato karnuka da ake ɗauka kuna haushi kuna magana abin da ya shahi abinci ya yi wallahi ku ci gaba da yi. Daɗi ne muku yawa. Da zuwa aka yi ana kakkashe ku, da wai da ba magana abinci kuke ba, magana kuke yi ta a zo a ceci rayuwarku, magana kuke yi ta an jefa ku yaƙi. Amma da Allah ya ƙyale ku bai sa aka kashe mutum ko ɗaya daga cikin ƙasarmu ba, da daɗi ya muku yawa sai kuka hito yanzu kuna yin butulci. To muna roƙon Allah kar ya zo ya kama mu da laihin wawaye daga cikinmu, wanda mu duk abin da Allah ya mana wato mun gode. In ban da ƙarfin addu'a, in ban da Allah da ya ga tausayin mu, da yanzu Nijar ɗin ana magana wata Nijar ce wanda ba wannan ba. Shugaban ƙasar da ya zo ya sai da rayuwarsa, shugaban ƙasar da ya zo ya sai da kansa, da shi da 'yan uwan shi sojoji suka zo suka sai da rayukansu bisa kan Nijar, wanda kowa ya san da cewa lokacin da za a yi wannan juyin mulkin ko an yi wannan juyin mulkin, kowa ya ji maƙudan kuɗin da aka ɗauka aka ba shugaba ƙasa Tchiani, amma da ya ga al'umma sun taru a kan shi suna mai addu'a, abin nan ko da bai yi shi dan Allah ba, Allah ya juye shi da ƙarfin tsiya ya sa ya dawo yana tafiya Allah. Aka ba shi kuɗi ya ce ba kuɗi ba ne a gabansa, kowa ya gani da shaida da komi ya ce ba kuɗi ba ne ba, Nijar ce a gabansa. Aka zo wannan tahiyar da ake Benin, aka zo aka yi bututu wanda za a dinga satan mana mai, wanda ya tsaye kai da ƙahuwa ya zo bincike ya ga cewa ga wani cin amana nan wanda za a ma Nijar. Ya zo ya tada bataliya ta ma'aikata a je a dubo, aka dahe wa'ancan mutanen. Wannan shugaban ƙasa wannan abin da yake inda duk dan kuɗi yake wannan abin, tuni ya karɓi kuɗi, ya san inda dare mai ya ƙyale ku a cikin wahala, ya bar ku da wa'annan turawa. Wanda ni na imani da wannan tahiyar da ake yi ta wa'ancan mutanen da suka wuce, in za a yi shekaru 1000 a ƙara 1000, ba abin da za mu kardawa da mu da ɗiyanmu da tattaɓa kunne na baya wanda za su wuce, wallahi ba abin da za a kardawa sai wahala. Amma yau Allah ya zo ya kama na wannan mutumin ya zo yana yi. To wai su wa'annan sojojin, tambayar da nake muku, mala'iku ne su koko su annabawa ne su da ba su laifi koko da ba sa kuskure? Ku gaya mana muji, ku gaya mana wani mahaluki a duniya wanda baya kuskure, dan akwai bambancin tsakanin laihi da kuskure. Ku gane, kuskure da kuke ganin shi ko daga cikin annabawa wato wasu Allah ya jarabce su wato sun aikata shi, domin laihi daban kuskure daban. Kamar Annabi Musa wato ya kashe rai akan kan kuskure ba akan laihi ba. To akwai laihika wanda annabawa suka yi, wanda kuskurka wanda annabawa suka yi, wanda wannan abin kuskure ne, to kuskure ko annabawa suna yin shi. Yau wa'anga mutanen sun zo suna yin kuskure, ku so kuke a hito a faɗi laihinsu wato a midiya a ce sun yi, to ba za mu faɗi ba, alkhairin da ya yawa shi muka ɗauka. Ku da ba ku da hankali ku je ku yi ta ƙilga wannan kuskuren akan laifi. Daɗi ya muku yawa hakun hito kuna lissahin buhun shinkafa ya kai kaza ya kai kaza. Mu ma ba mu ji daɗi ba, amma haka Allah ya kadarce mu da a kashe mu ƙara shinkafa ta yi tsada. Kuma da ikon Allah ku wa'anga mutanen da kuke suka wannan tahiyya ko ku wa'anga jahilan da aka yi amfani da ku a midiya kuke tama mutane wannan haukai. In dai Nijar ce muna nan da ku, wata rana ku ne za ku hitowa cikin bakwa jin kunya ku dinga faɗin wato kuma daɗi da zai zo wa nan gaba. Ina aka taɓa cin nasara, ina aka taɓa jin daɗi? Najeriya yau da suke kukan da cewa yau suna demokarasiya, ku Gaya mani su kuma me za su cewa wanda kullum farashi na abinci hauhawa kamar tashi hankali. Ƙasar Benin ba abinci ba mai Togo duk ga su nan waɗanda suke demokarasiyya ga su nan wurin yau duk sun fi mu shiga cikin wani mawacin hali. Amma ku kawai so kuke daga buhu sai tukunya. Saboda ku kullum idan dai wai ba abinci aka samu aka ci ba ko Allah ya ba kuɗi ba, ku kuna ganin Allah bai taɓa girmama ku, ko kuna ganin Allah baya son ku, ko kuna ganin a'a wato da Allah da ya bar ku da ni'ima wannan kawai ta kwanciyar hankali, kuna ganin ku wannan kawai Allah bai mu ƙoƙari ba. Wallahi muna roƙon Allah kar ya kama mu da hushin wawaye daga cikin mu wanda suke da irin wannan tunanin. Dama ɗan adam da jahilcin shi ya kai bango, to abin da zai fara tunani da lahiya da kwanciyar hankali da ji da gani da ni'ima ta addini duk yana ɗauka shi wannan abin ba ni'ima ba ce, duk yana ɗauka shi ba arziki ba. Abin da ke arziki a wurin shi ne kuɗi. To muna roƙon Allah kar ya kama mu da laifin wawaye daga cikin mu.